Labarin Gizo da Ɗan Zaki. A wani lokaci mai tsawo, an yi wani zaki ya kasance yana zaune da iyalansa a cikin wani daji. Zakin ya kasance yana mulkin wannan daji lokaci mai tsawo, gashi kuma tsufa ya zo masa. Ana cikin haka, wata rana sai ya ce da ɗansa,
Ɗana, ka ga kullum kana zaune a ƙarƙashin kariyata. A koyaushe ni ke kare ku daga dukkan matsaloli. Zan baka wasiya, in na mutu kai za ka dinga kula da kanka. Za ka haɗu da dabbobi kala-kala. A kowane lokaci ka dinga tunawa cewa kai ne ka fi kowane dabba ƙarfi. Kada ka kasance mai tsoron kowa sai fa ɗan adam.
Ɗan adam kuma?
Eh, ɗan adam ai ya fi kowa mugunta. Ɗan adam abin tsoro ne.
Da jin haka sai ɗan zaki ya fahimci abin da babansa ke so ya gaya masa, kuma ya yi alkawarin zai tuna da wannan wasiya a tsawon rayuwarsa. Bayan kwanaki kaɗan, zaki ya mutu, namun daji suka zo suka yi jajen mutuwar sarkinsu, kowa ya watse. Ɗan zaki kuma ya ci gaba da rayuwar shi shi kaɗai. A kullum yana tunanin ina zai haɗu da mutum ko da sau ɗaya ne a rayuwarsa. Saboda ƙagara da ya yi, sai ya kasa haƙura, ya tashi ya shiga daji neman ɗan adam. Yana cikin tafiya cikin daji kwatsam sai ya haɗu da wata dabba mai tsawo, ashe doki ne. Ɗan zaki sai ya yi tunanin ɗan adam ne, sai ya matsa kusa ya ce,
Dan Allah kai ne ɗan adam?
A'a, ni ba ɗan adam ba ne, ni doki ne. Ai ɗan adam suna da wayo, har hawana suke yi su yi wasa da ni.
Da jin haka sai ɗan zaki ya shiga mamaki, ya sake tambayar doki.
Me ka ce? Ɗan adam na hawan ka yi wasa da kai?
I mana, sosai ma.
Sai ɗan zaki ya yi gaba, bayan ya ji amsar da doki ya bashi, yana tunanin lallai ɗan adam ba ƙaramin mai ƙarfi ba ne kenan. Bayan ya daɗe yana tafiya, sai ya sake haɗuwa da raƙumi. Yana ganin shi, ya ga tsawon raƙumi, sai ya yi tunanin lallai wannan shi ne ɗan adam. Sai ya matsa kusa da raƙumi ya ce,
Kaji, amma kai ɗan adam ne ko?
Sai raƙumi ya tsorata da ganin ɗan zaki, amma sai ya natsu da ya ji tambayar da ɗan zaki ya yi masa.
A'a, ni raƙumi ne ba ɗan adam ba.
A haba, shin dan Allah ka taɓa ganin ɗan adam kuwa?
I mana, ai ɗan adam wayo gare shi. Suna amfani da ni domin na yi masu aiki na ɗaukar kaya masu nauyi na kai masu wuri mai nisa.
Sai ɗan zaki ya yi tunani a ce duk girman raƙumi da tsawonsa amma a ce ɗan adam na iya juya shi, lallai ɗan adam dole ya kasance mai girma da ƙarfi sosai. Sai ya yi gaba abinsa. Bai daɗe ba yana tafiya sai ya iske wata dabba mai dogon hanci da haƙora dogaye guda biyu, ashe giwa ce. Yana ganinta sai ya tabbatar ma kansa cewa wannan ce ɗan adam. Sai ya matsa kusa da giwar ya ce da ita,
Dan Allah amma kai ne ɗan adam ko?
A'a, ni giwa ce. Ai ɗan adam mugun wayo gare shi. Suna kama ni su sa ni rawa a tsakiyar kasuwa, kuma suna tsorata ni da bulalar hannunsu.
Me kika ce? Ɗan adam na sa ki ki rawa kuma har ya tsorata ki da bulala?
Ɗan zaki ya shiga mamaki sosai kuma ya tabbatar lallai ɗan adam yana da haɗari sosai, sai ya yi gaba abinsa. Ko da ya kusa kaiwa tsakiyar dajin sai ya hangi wata halitta, ashe gizo ne ke gyara itacen da ya datso a daji. Ɗan zaki bai fahimci waye ba, sai ya matsa kusa da gizo ya ce,
Shin dan Allah ka taɓa ganin ɗan adam?
Ko da jin haka sai gizo ya yi tunani, lallai wannan bai san ni ɗan adam ba ne, bari na koya masa hankali.
A'a, ni ba ɗan adam ba ne, amma na san inda ɗan adam yake jama. In kana so, sai in kai ka wurin shi.
Eh, dan Allah ni ina son na ga ɗan adam. Na daɗe ina yawo cikin dajin nan amma ban taɓa ganin shi ba.
Amma ina da sharaɗi in ka yarda.
Miye sharaɗin naka?
Jan buɗe wannan buhun ka shige ciki sai na ɗauke ka na kai ka wurin ɗan adam. Domin yanzu idan muka tafi a haka aka gan mu tayi ja a yi tunanin wani abu.
Na amince, in dai dan wannan ne mu tafi.
Ko da ɗan zaki ya shiga cikin buhu, sai Gizo ya yi sauri ya ɗaura buhu, ya ci ɗan zaki. Ɗan zaki yana ta ihu yana ba shi haƙuri.
Dan Allah ka yi haƙuri, wallahi ba zan ƙara ba, na tuba kai man rai.
In ban da wautai ka, ai ni ne ɗan adam ɗin da kake nema, shi ya sha na kama ka kafin kai ka kama ni. Yanzu zan je da kai gidana na nuna mutanen gari kai, in ce ni na kama ka, kaga daga nan mutanen gari ja shi ƙaya gimama ni, har ma shi ban shaikin fayauta saboda na kama jaki.
Da jin haka sai ɗan zaki ya gane cewa lallai ya tafka babban kuskure da rashin jin maganar mahaifin nashi, gashi yanzu ya salwantar da rayuwarsa a banza. Darasin wannan labari: dole ne a kullum mu dinga ɗaukar shawarar iyayenmu, ƙin bin na gaba da kai, ƙin bin Allah, wanda bai ji bari ba ya ji hoho.